Idan yanzu ka fara kallon tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Buga mummunan kararrawa na ganin cewa ina aka fuskanta demokaradiyyance, bara ma abin da yake tafiya jihar Filato. To bayan haka aka sake naɗa kwamiti. Kar ka manta, Niki Tobi ya zo kuma a ɗaya daga cikin tsohon alkali ne, ya zo a Commission of Inquiry da aka yi a shekara ta 2009 na bincike, wadda lokacin tsohon gwamnan jihar Filato nan Jonah David Jang ya kafa na cewa a samo shi menene maslahar da ke tafiya, ina ne za a fuskanta. To kaga kusan kowane lokaci idan aka rufe abu da bargo, kamar wuta ne na buntu, babu yadda za a iya mutu sai fan an samu har ainihin inda yake a kashe shi. To a zo shekara ta 2012, lokacin da abun ya kazanta, wanda ya kai ga an rarraba unguwanni tun daga shekara ta 2001, an rarraba unguwanni, an rarraba addini, an rarraba taimako, an rarraba komai da ka sani wanda ya kai ga zamantakewa, wanda alkawari da demokaradiyya ta yi wa mutane, an zo an sa ginda, shinge, an gindaya shi gaba ɗaya, wanda ya kai ga idan kai magana ma sai na san sunan ka tukuna kafin in san irin yadda zan taimaka maka.
an raba shi,
To matsalolin da ya bunkasa da ya kai ga har aka zo shekara ta 2012, akwai matsalar da ya faru a shekara ta dubu biyu da, yi haƙuri, da tara.
Da takwas.
Da tara, lokacin tsohon shugaban kasa Umar Musa Yar'adua, wadda ya kai ga an samu sa'insa tsakanin gwamnan jihar Filato da shi Umar Musa Yar'adua kan cewa ana kutse a cikin abin da ya shafi harkan cikin gida na ita wannan jiha na nan jihar Filato. To a wancan lokaci akwai sakatare general na ita abin da ya shafi ECOWAS na wanda ake kiran shi Kadiri Quadrado, wani dan Cote d'Ivoire. A kusan 'yan majalisu a wancan lokaci, in ba manta ba, David Mark shine shugaban majalisar dattawa. Da kuma akwai wata white paper da ta fito wanda aka rubuta kan genesis na crisis na jihar Filato da me yasa aka kasa samun zaman lafiya kusan tun daga shekara ta 2001 har zuwa lokacin da suka rubuta wannan white paper. To kusan abubuwan da ba a zo ga kanshi ba, don ba mu taɓa magana kan white paper ba, ba komai ba, saboda kusan kowane lokaci idan an samu gwamnati muna dan mata uzurin gani
Kwarai da gaske.
To wannan white paper da aka yi, shi Kadiri Quadrado shine ya zo ya magana a wannan dandali na majalisa. Ya ce farko abin da ya shafi jihar Plateau, farko akwai gibi a shugabanci. Don menene ake magana gibi a shugabanci? Demokaradiyya daman ta haifi koko ta haifi yanci ne na al'umma, ba zub da jini ba, ba kuma kashe su ba, ba kuma kori ba, ba kuma wani abin da ya shafi haka ba. Ya ce abin da ya shafi jihar Plateau is purely political. Abin da ya faɗa kenan. Sai ya kawo ga abin da yake sa su a kasa wadda suka kawo political. Ya kai minti 15 yana shi wannan white paper review ne, yana magana kan abin da ya shafi shugabanci na jihar Plateau. Ya ce 'yan siyasan jihar Plateau ba su taimakawa jihar Plateau da komai. Sun samu gibi na tsakanin yadda bango ya tsage na maganan ko ɗan siyasa in zai nasara akan abin da ya shafi kabilanci, to shine zai so ka kai. In ya gaba zai kai ga nasara kan abin da ya shafi kabilancin shi ba, zai mana da addini. Kuma ka ɗauko tun daga wancan lokaci da aka yi, shekara daidai na ga shekara 10 kenan, 12 da aka yi wannan magana na shekara ta 2009.